Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allura ta tono garma, to fa ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi tattaki tun daga garin Bauchi ya dira a garin Kano, inda ya je ya yi ragargaje Wahabiya Salafa 'yan izalan garin Kano, musamman Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, Mallam Tirayam da mai gemu a maƙogwaro da sauran wa'anda suka fito suka gaggaya wa babban malamin ɗariƙa, wato shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Nura Arze, baƙaƙen maganganu a sakamakon maganganun da Mallam Tirayim ya fito ya fara faɗe na kakkausar magana, wanda ita ta ja ta sa Malam Nura Arze ya kasa haƙuri, ya fito ya bayan masa da raddi, daga nan kuma ya mayar da raddi ta hanyar taɓa Man Jafar da yi, wanda wannan ne ta sa malaman nan suka yi wa Man Nura Arze diran mikiya, suka faffaɗi maganganu kuma suka faffaɗi maganganu ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan ne dalilin da ya sa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya isa har garin Kano, ya yi musu kaca-kaca, ya ragargaje su, ya yi musu fata-fata akan wannan abin da ya faru. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin irin ragargazar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya musu a cikin garin Kano, wanda kuma insha Allahu malamai da yawa irin su Sheikh Abubakar Maɗatai, Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi, Sheikh Shehi Shehi Mai Hula da sauran malamai duk sun yi bayani. Su ma Allah da za mu kawo muku irin karatuttukan da suka yi a wannan waje. Amma yanzu dai ga na Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, a yi sauraro da kallo lafiya.
Abul Fatahi sahibul futuhat, yawa ga sasu fiya fiya maganin kwari, jinka ya fi ganinka, zakin faira fadar masukura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا وقدوتنا وقائدنا وحبيبنا وملاذنا وملجئنا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Manya-manyan shehunanmu, kalifofi, musamman babban shehu Khalifa Sheikh Sunusi Sheikh Manzo Arzi, wanda muna tare a wannan guri tare da shi, da kuma sauran, musamman shi limami na wannan masallaci, da sauran dattijai iyayenmu, da manya-manyan malamanmu da suka gabatar mana da lakcoci na musamman. Ga wanda ya fara gabatarwa, Sheikh Abubakar Maɗatai, ga Sheikh Shehi mai jama'a, ga kuma wato dakatira da muke tare da su, waɗanda duka muna zaune da su, da shi wanda yake riƙe da sitiyarin wannan motar da take tafiya yanzu, a Sheikh Muhammad Bakari Mikail, wanda dodon yan kogo ke sun gan shi sujada suke, da kuma babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Mai bambadanci ka'abun Annabi Muhammadu, Hassanu manzo Allah, Sho Muhammadu Al-Hafiz, da kuma jundun, wato jundun min junudillahi Junaiduna dariquhu muqawwam, a Sheikh Muhammad Junaid Abubakar Bauchi, wanda aka fi saninsa da Digital Imam. Kusan an ce digital baka gajiya da aiki, kullum zagawa kawai yake. Ga manyan yan uwa da muke tare da su, su Shehul Mahadi, su Saidi Kamil da sauransu dai. In an ce za a lissafa kowa sai ya zama da majalisin ya koma lissafin suna. To amma ala iyalin, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yan uwa, abinda zan fara buɗewa da shi wata magana ɗazu da Shehu Muhammadu Bakari yayi, wanda yake cewa a yanzu ta kai da yanda ake kallon mu a mazaunin kafirai, mushrikai, arna, an ɗan sassauko, yanzu har ana iya cewa za a auri yan ɗariƙa, za a aure su. To ni ina so in ba da shawara a nan. Iyaka wa iyaka ka aurar da yanka ko kanwanka wa ɗan izala. Barin ba ku wani tarihi. Wata rana wata yarinya ta gudo daga Jos ta je gidan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da ta je wajen shehi sai ta ce ita ana son a mata auren dole, ga wanda take so. Shehi kuma ya san iyayenta, sai shehi ya ce to ki kawo wanda kike so a yi muku aure tare da shi. Da ta je ta kawo shi, sai ta kawo wani dubgagge aljihun baya, wandansa a sama, ya cire gemunsa, ya lallaba bakinsa. Da ya zo yana zuwa sai shehi ya ce daga ina kake, waye kai? Shi dan Bauchi ne. Sai Shehi Dahiru Usman Bauchi ya ce masa ka san ni? Da yake ka san inda manzo Allah ya sifanta su sufa wal ahlai. Sai ya ce wallahi ni ban san ka ba. Shehi Dahiru Bauchi yana zaune haka sai ya koma ya kwanta, sai ya ce kai dan izala ne, ka tafi, ba ma bayan izala ƴaƴanmu saboda in mun ba su suna hana su wazifa, suna hana su lafiya. Ya ce wallahi ni ba dan izala ba ne wallahi. Shehi ya ce ko kallon sa bai ci gaba da wazifa. Sai ya ce ka je ka kira babanka. Can babansa sai ya zo, babansa sai ya zo, sai ya ce kai ka sani? Ya ce a aka maka Allah, waye bai san ku ba, na san ku sosai. Ce wannan ɗanka ne? Ya ce ne. Ya ce to yana son yar mu, amma mun gano ɗan izala ne, ba ma ba ɗan izala ƴaƴan mu saboda suna hana su wazifa da lazimi. Sai ya ce ɗanka ɗan izala ne? Sai ya ce eh gaskiya ɗana ɗan izala ne, amma ni ba ɗan izala ba. Sai ya ce baba bai gane ba ne. Sai shi ya ce fatiha da salatul fati. Aka sha ba, aka ce kaji ba ma ba yana ji yana da ya matsa ya matsa, sai aka ce ka ina aran ma wani na bayar na karɓa an baka ita. Ya fara yi da shi. Abu na biyu da nake so in ƙara ɗan yin taliki a kai shine maganin ana cewa da ana kiran ku kafirai, a aka ɗan samu promotion mushrikai, aka ɗan ƙara samun promotion aka yi ƙasa ƙasan ɗan bid'a. To ku ji da kyau akan maudu'in da muke, idan ka ji ba wahabiye ya ce maka ɗan bid'a, ya hukuncin adda'i ila bid'atihi. Ibnu Taymiyya me hukuncin wanda yake kira zuwa ga bid'a? Sai Ibnu Taymiyya zai ce maka abin da shi mai jama'a ya gaya mana, kutila ku sana kan shi. Dan haka dukkan kunan ɗin nan in ka ji dan izala ya ce maka dan bid'a, ba wai yana gaya maka wani abu ba ne, har zuciyanka yana kallon sharayin din jinin wuyanka ne, inda zai fake da kai a nan yanka ka ne. Ka fahimci wannan? Wallahi yana ɗaya daga ciki a nan dukkan mu itikadin mu shine Allahu mawjudun bila makanin yakusu. Allah saman mene ba tare da wani guri da aka ce a nan Allah ya keɓe ba. Duk wanda ya ce Allah a sama kawai yake, Allah baya kasa, wannan dan ya sauka layi, ba daidai yake ba. Mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wa huwa ma'akum aina ma kuntum, manzo Allah ya ce mana inna min afdal imanil mar'i ay ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Haka muke tafiya kyan imanin ka yadda Allah yana tare da kai a yadda kake. To abun mamaki, Ibnu Taymiyya ya nakalto maganar Ibnu Khuzaima. Da ya nakalto maganarsa sai ya ce Ibnu Khuzaima cikin Majmu'ul Fatawa, amma ni ban ga yadda Ibnu Khuzaima ya faɗa ba, sai ya ce duk wanda ya zo ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ba a sama yake ba, hukuncinsa shine ku sare kansa, in kun sare kansa ku ɗauki gawansa ku jefar da shi a wani bola. Ya ce kai a bolan ma ku ɗaga shi saboda kar kafiran amana su cuci da warinsa ko musulmai su cuci da warinsa. Faɗin cewan Allah Tabaraka wa ta'ala in baka yadda Allah yana sama ba, wannan yana daga cikin itikadin su. To idan kun dawo abu na biyu da zan yi ɗauraya da shi, maganar Shomara Bakar Madatai, hadisin nan da ya jawo duk wannan kace na can da ake yi, fahimta na za ku fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. To mu je wajen annabi. Hadisin nan da shi Abubakar Madatai ya jawo mana ya ba da sifofi guda biyu, kowa ya hutar da kansa.
Sifofi na kamanni ya ba, sifofin aikin ya gaya mana, bai gaya mana sifofin kamannin ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Bukhari ya rawaito shi guri guri, Muslim ya rawaito shi guri guri, sunan ɗin nan duk sun rawaito waɗannan hadisan. Wanda Abu Sa'id al-Khudri ya ce Sayyidina Ali ya turo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani gungumen zinare, aka zo aka raba, manzo Allah ya raba tsakanin wasu mutane huɗu kabilu. Sai wani mutum ya tashi. To mutumin da ya tashi din, hadisin sai ba da sifansa. A nan ne za a gane sifan nan da aka bayar, shin sifan 'yan ɗariƙa ne ko sifan ɗangalawan ne, 'yan wahabiya, 'yan izala, 'yan salafiya, 'yan Boko Haram, 'yan Taliban? Duk sunan da ka kira su duk ɗaya ne. Sifan waye? Aka ce faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, za'irul ainaini, idansa can ciki ciki, na tubul jabini, goshinsa ya bullo, gassul lihiyati, ya cika gemunsa, mushammarin izari, ya dangala mushammarin, wallahi mushammarin izari, ya dangala izarinsa, shine wandonsa a lokacin. Dan Allah, da aske kai, a wani ruwaya mahalukun ra'asi, ya tashi kansa a aske. Dan Allah ka haɗa wannan sifar gaba ɗaya, idan ka haɗo su, aske kai, cika gemu, dangala wando, dan girma Allah, sifa ya ɗariƙa ne ko sifan su? Nasu ne ko? To manzo Allah cikin hadisin a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga aikin su shine ya qiru ahadukum salatahu ma salati. In ka je ka ga yanda suke sallah, sai ka rena sallanka. Kai kana sa hannu a nan, shi a makogare yake a jahaninsa. Wallahi ga makogare yake a jahaninsa. Ya qiru ahadukum salatahu ma salati wasu yamahu ma siyami. Manzo Allah ya ce la in adraktum la aqtulannahum qatla adi. Inda zan gansu, manzo Allah ya ce zan kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa. A wata riwaya yadda Allah ya kashe Samudawa, yadda Allah ya turo musu da iskan nan ko sakkaraha alaihim saɓa layali wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'i ko ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tare lahum min baqiya. To irin wannan kisan annabi ya ce zai wa wahabiya. Daga ciki kuma manzo Allah ya faɗa aikin su da suke yi a aikace. Wancan sifan kamanni aka ce yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ubadal awsani, suna kashe musulmai, suna barin waɗanda ba musulmai ba masu bautan gunki. Wani zai ce to ya za a yi a ce gemu, mu ma gashi muna aje gemu. A'a, ba gemu ake suka ba. Ka lura, manzo Allah ai ya ce karatun su tsinan na alqur'ani ne, amma tsinannen karatun alqur'ani ne, amma ba karatun aka soka ba, nasu aka soka. Sannan kuma manzo Allah ya ba da sifa ne a dunkule: suna karatun alkur'ani, suna cewa abu sunna, suna kashe musulmai, suna barin kafirai, wandansu a dangale, gemunsu a cike. Waɗannan sifan suka haɗa a jikinka gaba ɗaya, sunan ka ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram. Wannan ita ce magana. To a ƙarshe kuwa, duwa yadda ake so a yi wannan takaituwan abubuwan nan da kuka ga an faru, kamar yadda Sheikh Bakari ya faɗa, abubuwa ne da wai ana so a raina wa 'yan ɗariƙa hankali a ƙasar nan. Wato yau izala abin da suke so su gwada mana, ba fa Ibnu Taymiyya ba, ba Ibnu Qayyim ba, ba Abdul Wahabi ba, a'a, wai da Jabar Gadan Kaya da Albani Dan Ƙwaya, wai suna da wani authority da ba wanda ya isa yi magana a kansu. To bari ku ji abin da ya faru. Abin da ya faru shine, lokacin da aka zo aka yi kadiyar Boko Haram, an yi ta neman suwaye za a ɗora musu zargin abin da 'yan Boko Haram suke yi. Izalan su ya su wasu daga cikinsu suka dinga haɗuwa a Abuja suna mitin cewa a ɗauki kadiyar Boko Haram a dinga cewa almajirai su suke yin Boko Haram, kar a dinga cewa izala. Aka samu wasu manya-manyan professor cewa ba almajirai ba ne. Kadiyar nan an san ta, an san da hanya ɗaya ya rage za a gane su waye yan Boko Haram suke cikin su, shine hanyar malamai su fito akan mimbari su dinga faɗa cewa wane ɗan Boko Haramun ne, wane yayi alaka da su Shekau, wane yayi alaka da kaza. Sai suke so su tsoratar daga cewa ka zo ka kira Jabar Gadon Kaya ka ce malamin Muhammad Yusuf ne yayi alaka da Boko Haram, sai a ce a tuna kawai DSS ka je ka yi bayani, a kai ka kotu ka je ka yi bayani. In ka duba dan kwayan Zaria sai a ce ka yi magana a kansa, sai a ce a tuna kawai DSS, saboda ba a son ku faɗa tare da cewa hakikanin abu ya tabbatar a haka. Amma a lokaci ɗaya bil muqabil su kuma suna ɗauko littafi sai su ce a ai mai komai Allah a Jawahirul Ma'ani ne, a cikin Kashiful Ilbasi ne, a cikin kaza. Ma'ana kaga ku sun riƙe hannunku da tsoratar da ku da hukuma, su kuma suna ta kai muku mari, sai dai ka dinga wayo Allah, wayo Allah, in an yaka Allah ya tsine mu. Kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru na cewa wani ya kira ni, Wai malam, mun kai ka wajen DSS, ka je sun cire maka riga, amma har yanzu baka bar yin wannan maganan ba, baka bar. Nace to kai yanzu kana ganin rayuwa ta dai ka san duk arhatta ta fi ƙarfin a ce na mutu a prison saboda Jafaru ko saboda Albani. Ka san na fi ƙarfi, ka san duk tsiya in na shiga sai na fito. To kuma in na fito zan dora daga yadda ya kamata. To ballantana alhamdulillah yanzu ka san dama an ce ka kiyayi abin nan din da za ku je. Suka je suka tsokano, aka samu shi wannan makwaɗaici limamin Central Bank ya zo yana faɗa yana cewa ga research nan malamai sun tabbatar ga yadda Boko Haramun take. Dan aka kai Sheikh Arziki, ka fito ka gaya mana research ɗin, ka kwantar da hankalin ka, mun samu har da wanda ba na musulmai ba sun yi mentioning Jafar Mahmud Adam, shi yayi training din Shekau, a shi training din Muhammad Yusuf, shi ya hada shi da kungiyoyi suka yi mai imdadi. A rubuce take, ku ce ƙarya ne mu fito mu haska. Bayan wannan ga abu muna da shi ƙarara, bidiyo yana yawo. Shi dan ƙwaya Zariya ya zauna yake tambayin wani almajirin Jafar, ya ce masa su wane ne, shin ina gaskiyan cewa wane Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne? Ya ce da gaske ne almajirin Jafar ne, shi yake jawa Jafar baki, ya yi karatu a gurinsa. Sannan muna da audio na su ɗan Boko Haramun din sun fito da kansu suka ce wallahi tallahi ku kuka koya mana, suka danna muryar shi ta ɓangaren gaya, suka danna shi ya suka ce ku kuka koya mana, ba za mu daina ba. To wai kai in ma ban da mara hankali ka bar duk wannan abubuwan. Lokacin da yadda suka gayyace ni na je ofis ɗinsu, sai suka ce wani a cikinsu sai ya ce mun, na ce masa ga bidiyon ɗan ƙwayan Zariya yana maganar jihadi. Sai ya ce a malam baka gane ba, wannan jihadun nafsi, jihadun nafsi gyara rai. Sai na ce saurara, saurara, sai na ce saurara, na ce karasa jin bidiyon can. Sai ya ce ba jihadin nafsi nake nufi ba, ina nufin jihadin ka ɗauki takobi a kansu. Sai ya yi shiru, ya yi shiru. Na ce to ka gani, to abin da yake faruwa, mu ba wai maslaha ne wai daɗi muke jiyo mu fito mu dinga ce musu kaza ba sosai. Sannan ga yaran cikin su ma, an samu yaran cikin su sun fito sun yi lakcoci cewa malaman nan naku yan Boko Haram ne, me yasa ba ku kai su ba? Me yasa ba ku kai su ba? To idan da gaske ne mu abin da muke faɗa, idan da gaske ne su da jami'an tsaro da koma wanne abin da muke tsaro da ya ja ku shiru, ku za mu ja mu shiru. Amma an zo fannin batun addini, shawara salafiya su ne yan ta'addan duniya, yana rubuce. Kuma yanzu bayan wannan abin tun da haka ne sai mun yi zan musu series mai suna Tilka Asharatul Kamila. Series mai suna Tilka Asharatul Kamila, mu buɗo Ibnu Taymiyya mu buɗe mu karanta, mu ɗauko dan Abdulwahabi mu karanta, mu ɗauko Usaimin mu karanta, mu danna Jabar Gadon Kaya, mu danna dan kwayan Zariya. Sannan kuma in zarga jawo shi ba mu muka faɗa ba, muna da professors har da wanda ba musulmai ba sun yi mentioning din suna ƙarara. A ce babu mu kawo gurin, a ce babu mu kawo gurin. Su suna ganin yanzu misali ana ganin ana zuwa kawai shi ke. To dai abu ga abu ni baran tsawaita ba, amma dai ga abin da nake so mu ajiye shi. Kuma duk aka gifta na Albani, na ga ko Jafar yana wani magana akan wabiyancinsa, ba ruwana. Amma wallahi tallahi summa billahi, aka sa Albani ko aka sa Jafar suna taɓa ɗariƙa, na rantse da Allah uwarsu ta yi kaɗai himin taɓa su. Wannan ba shakka kai wallahi, ba gudu ba ja da baya. In sun taɓa ɗariƙa, in ba kwa son a taɓa su, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Tijjani, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Ibrahim, ku ajiye su a gefe, ku haramta sakawa. Ya zama da sauran karatunsu ba karatu ba ne da yake taɓa ɗariƙa, ba mu da yancin mu taɓa su. Nan nake gaya wani wawa, wai ya zo ana maganan ai shi ma Abul Fatai yana taɓa malamanmu yana kaza. Na ce ayya Allah sarki wawa, malaman kan da na taɓa ce min yanzu in kawo maka bidiyon da Jafar ya zagi ɗariƙa. Shi Jafar ma ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce in na yi mafarkin ba zan soki ɗariƙa ba ma, in na tashi sai na yi istighfari. Yana nan a sajjale. Ya fito ya faɗa ya ce da ba dan wakilanku da suke cikin gidajenku na ɗariƙa ba, da tuni gidajenku sun zama makabartar tarihi. Da yau ba a wani, babu wasu waliyan tsimma ko Tijjani ko Inyasi ko Ƙadiri. Ya fito ya faɗa. To shi kenan kawai saboda mu an raina mu, babu da wakilai a DSS, shi kenan za a zo za a ce ana yin magana, ku kai shi DSS, ku kai shi kotu, ku kai shi wajen 'yan sanda. Kun daɗe ba ku yi ba, kun je wajen 'yan sanda ba an nuna musu ya za su. Ya za su yi? Sharaɗi ɗaya ne ba kwa san a faɗa, kasussukan da suke koyar da ta'addancin ku ɓoye. Dan Allah waye bai san cewa duka Duka duniya an yi ittifaki cewa da 'yan ƙungiyar Taliban da 'yan ƙungiyar ISIS da 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauransu gaba ɗaya da Al-Shabaab da Daesh, in ka haɗa su gaba ɗayan su cewa duniya ta yadda cewa 'yan ta'adda ba ne. Akwai wanda bai yadda da haka ba? To idan ka zo ka kama wani malami yana alherin Allah ya kai wa Usama bin Laden, alherin Allah ya kai wa Mullah Umar, dan ta'adda ne ko ba dan ta'adda ba? Saboda yana addu'a wa 'yan ta'adda. Abin yana nan a sajjale, ga bidiyo ana da shi, ga wanda yana cewa zai iya sabon, ga wanda yana cewa makamai ku mallaka, bama bamai ku mallaka, mai kwari da baka ya mallaka. Wannan duka ji zaman lafiya ne? Har da mai daga bindiga, saboda Allah. Akan mimbari akwai mai daga bindiga. Bal ma bari kuji, akwai dan kwayen Zariya karara ya fito ya faɗa, ya ce wannan jihadin da 'yan Taliban suke yi da 'yan Alka'ida, ya ce duk malaman duniya sun yadda da shi, Albani ya yadda da shi, Bin Baz ya yadda da shi, Usaimin ya yadda da shi. Haka yi mentionin suna, bidiyon yana nan. Haka yi mentionin suna, wato a zaton ku shi kenan. Kai mu mu zauna kullum kuna so kawai ku dinga zuwa, wallahi yan hakika ne ku muna, wallahi mu ba yan hakika ba ne. Haka faɗan za ta tafi. A filin wrestling naushi kake kai mun, kai ma naushi. Ba haka ba ne? Yaushe zan tsaya ina haka kana takure ni? In ka taba mun malami yana girbe malamin ka. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wanda ya taba malamin mu za mu girbe malamin sa. Kuma wallahi ku ji, babu in kun taba Shehu Tijjani da kuna da wani sama da Ibnu Taymiyya da shi za mu taba. To amma ba ku da wanda ya fi Ibnu Taymiyya, sai sa muke taba Ibnu Taymiyya. Amma ni idan ka taba ni, ni ka zo ka zage ni ko kai mun, ba wani abu zan maka ba ne. Jabar gadon gadon da ko lakaɗa mai dukan tsiya ya ka gane shi ne sallah. To ballantana wannan wawan yaron da ake ta maganar sa ɗan tirayo. Mun bashi da mutane biyu, mun bashi da mutane biyu, ɗaya ya mai girma, ɗaya kuma sa'an sani. Na farko mun bashi da Yomshe, kun san Yomshe ai? Yomshe. Yawwa, a saurara ji. Kun san me yasa na ce mun bashi da Yomshe? Kwanan nan shi ɗan Trabol ɗin, a saurara ji, a saurara. A saurara da Allah, kwanan nan shi yaron, a shi ɗan Trabol ɗin, yaron nan ɗan Trabol ya fito ya ce, yaro ya fito yana da'awa, duk annabawan Allah sai sun kai shekara 40 suke da'awa. Ba wani wanda yake, sai aka sa yan shek ya danna shi yana jinsa sai ya ce kashi. Ya ce malam kana kira na yaro amma ga ka jahili. Sai ya ce ga wani annabin Allah, ga wani annabi. Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya. Ya ce mun ba shi annabta tun yana ƙaramin yaro, to ina shekara 40? Ya da kyacin ɗan Trabol ko bai da kyacin. Na biyu ya ce masa ga annabi Isa, a ran da aka haife shi ana zuwa da annabi Isa suka tambayi dan sai da tuna Maryamu alayhi salam daga ina kika zo me, sai ta nuna annabi Isa. Da yaro kai ba nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da yaro yana cikin zanin goyo? Annabi Isa yana jariri sai ya ce qala inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtaruna. Yana yaro ya ce Allah ya maida ni annabi. To ina batun dan Trabol sai kaga shekara 40 za a baka annabta. To wannan Yamshek ne ya lakaɗa ma dukan tsiya, shi ne sa'an ka, mu ba soyayyen ka ba ne. Idan Yamshek yana son hutu ga Sharu Abba. Sharu Abba da Allah dan tashi. Tashi dan Allah. Allahu Akbar. Wannan ga Sharu Abba, in kun ga yadda yake zane mai jiki da ruwan hujjoji. Kun san yadda suke wawaye ne. Mutum wani aka fito ka ce babu abu. Wanda ya zo ya yi sallah raka'a 1000 wa ya sa ka kayan aikin banza. Sai muka ɗauko ɗan sayyidina ɗan sayyidina Abdullahi bin Abbas yana raka'a 1000. Jikan annabi ɗan al-Imam Husaini Ali Zain al-Abidin yana raka'a 1000. Akwai masu raka'a 40,000. Kace ba a yin zikiri miliyan 1, muka ɗauko ayoyi da hadisai muka turmuje hancin shaidani. Amma tun da aka yi wannan kun ji ya fito ya yi raddi. To wannan yaron shi ba samu ba ne, shi kuma limamin Central Bank. Da nake kallon wani bidiyo professor. Professor ya ce duk da dai wasu suna ce mana Muna aiki a Central Bank. Ya ce wallahi ba a Central Bank ba ne. Ya ce Central Mosque ne. To kai limamin Central Bank, na rantse da Allah, bari ku ga ta ki jama'a. A gaya wa limamin Central Bank, wallahi tallahi ya karanta Jawahirul Ma'ani shafi ɗaya daga farko zuwa shafi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, ba a kama shi an tumurmuza hancin karatunsa ba, yadda Sha Bakar Madati ya faɗa, ya zo zai shiga izala. Wallahi wallahi ba zai iya ba. Za a yi na ɗan izalar da ya je kurmi ne, ya je kurmi ya ce a bani Jawahirul Ma'ani, sun dame mu dole a rukudin durriya, mu ma za mu karanta musu Jawahirul Ma'ani. Aka da kuwa aka bashi ya buɗe ya ce a ba wannan ba ɗayan. Aka bashi ya buɗe, da ya gani sai ya ce wai malam baka da mai wasali ne? Sai ya ce a yawancin Jawahirul Ma'ani mafi yawan sa da haka yake. Ya ce to dole a yi ta gwagwarmaya da malam. Wallahi ya ce dole a yi ta gwagwarmaya. To saƙon da muke so mu isar, yan uwa, saƙon da muke so mu isar abu ɗaya ne: su yi haƙuri, su so ko kar su so, su yadda ko kar su yadda. Yadda wani basalami ne kwanaki mun zo muna karatu, ina cikin lallaba su ba, kawai ya zo wani malam ka san waye Ibnu Taymiyya? Na ce eh eh eh. Na ce to kuma ko mun littafi mai karatu. Da na sa malamai suka dinga dagargaje hancin Ibnu Taymiyya, ya da kansa ya gudu ya sauka. To dan haka mu abin da muke faɗa, ba mu da interest, mu ba irin su ba ne. In za a yi cewa yau wahabiya su bar abin da suke su ci gaba da koyar da wahabiyancin su, mu mu ci gaba da karatun mu, wallahi tallahi shi ya fi mana. Wannan abin da muke yi muna yin sa a babin udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A babin an zalunce mu ne muka fito muke kare kanmu. Ba yadda za a yi wani yaro wanda yake nan a Ɗorayi, ko wani yaro da yake Zaria, ko wani yaro da yake Gadon Ƙaya ya fito ya taɓa Shehu Tijjani, ko ya taɓa abu, ko wani yaro, kai kuma he kana expecting din in taɓa wannan yaron. Saniya wa Ibnu Taymiyya baya za mu Ibnu Taymiyya za mu taɓa wallahi. Shi ma da akwai kuna da na gaba da Ibnu Taymiyya, wallahi da shi za mu taɓa. Dan Ibnu Taymiyya, wallahi Ibnu Taymiyya bai kai kurar takalmin Shehu Tijjani gurin. Wallahi Ibnu Taymiyya bai kai kuran almajiran takalmin almajiran Shehu Ibrahim abu. Wannan muna faɗa hakikan mu ne. Daga kamar yadda Shehu Ahmadu Bakari ya faɗa, idan ana son a gyara wannan matsala, ba zuwa za a yi wai malam wannan ya kawo ƙara a kira shi, malam wannan ya kawo ƙara a kira shi. Har yau kuna ce mun yanzu kawai ranar ina zaune a Bauchi sai na ga wasu mutane sun zo sun ci kobos. Muna zaune, ina zaune ba na ga sun ci kobos, na ce waɗannan daga ina? Amma dukkan su gaba ɗaya sun sa singileti. Sun sa, na ce daga ina? Suka ce ai mu singiletawa ne. Na ce ku da Allah ku sassa rigar ku, kowa ya sa. Na ce kowa ya sa rigarsa, ba matsala. Ina dai buri ne mutuncin akan wannan abin da muka yi itikadi na tare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, ba ma gudu ba ma ja da baya. Duk wanda yake kafirta iyayen annabi bayan ya sani an mai nasiha ya iya gane, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa annabi mutum ne irin sa sak, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai da albarka, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa baya neman taimakon annabi dan wuta ne simple. Simple. Duk wanda yake baya son taimakon annabi, wallahi in kaga bai shiga wuta ba bai mutu ba ne, amma in ya mutu sai ya shiga wuta. Kuma in an je lahira lokacin da manzo Allah zai yi taimako, wallahi muka ganka kana ƙoƙarin shigowa cikin taimakonsa, sai mun ce gashi nan ku fita da shi, babu wani magana. Dan haka manzo Allah ya fi mana komai. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su radiyallahu anhum ajma'ina a wajen mu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani mai Al-Yaqutatul Farida ya waƙe mana, ya ce Shehu Tijjani ya ce wa amaluna ma'ahu kama qala shaykhuna ka tsaye ka qacin ma da bibi mumailati. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yadda manzon Allah, yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake faɗa akan annabawa, wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. To duk sahabban annabi wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. Bayan sahabban manzon Allah to sai Shehu Tijjani.
Duk wanda zaka hararo ka je kai ta hararowa, wane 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 wane, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna ƙasa shi. Ban ma istisna'i ba fa, cire sabon nan da Shehu Tijjani ya istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatin Ibrahimiya mun yadda salatin annabi ne, amma salatin fati gaba take da salatin Ibrahimiya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna son ta. Amma salatul fati da muke da yaƙini wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfati tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A siya haƙuri muna shafa kan malaman su, su daina taba mana malaman mu, mu ma mu daina taba musu gumakansu, su daina taba mana annabi sallallahu alaihi wasallam, mu daina taba musu Ibnu Taymiyyah su. To shine annabin sa eh huwa bi rutubatin nabiyina fa lam hakaza akbar annabiyyu tuhami. Da haka Allah ya sa mu dace wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah mun gode ma, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan taro buƙata ta biya, kuma an yi sharhohi, an yi bayanai, kuma mun ba da kariya ga matafiyarmu da manufarmu. Kuma mun yi kira da a kamanta adalci ya zama kowa da kowa a gaban doka daidai. To wannan shine buƙata. Bisa la'akari da zafi da kuma dattijai, za mu takaita a kan ta'aliƙatu, za mu takaita domin a kira sallah, domin a yi sallah a sallami jama'a. Don haka ina lada.
To fa wannan shine allura ta tono garma, ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan a yayin da ya dira a garin Kano, inda ya baje malaman Wahabiya Salafiya Izala, musamman malaman Malam Triumph, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya mai gemu a maƙogwaro, wato Abdallah Adam Abdallah, a yayin da suka fito suka wa babban shehin malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Nura Arzai, suka fito suka yi masa kaca-kaca a game da maganganun da ya fito ya faɗa a kan Sheikh Jafar. Sakamakon Malam Triumph shine wanda ya fara tono wannan maganar, shi ya fito ya yi wa ya faɗi maganganu na rashin jin daɗi ga 'yan ɗariƙa da malaman ɗariƙa, kamar yacce kowa ya ji abubuwan da ya faɗa da farko. Wannan ita ta yi wa Sheikh Nura Arzai ciwo, ya fito shi ma ya mai da martani. Sannan wa'annan malamai suka zo suka yi mai ca. Yanzu ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya baje su. Kuma akwai ragowar malamai kamar yacce muka faɗa a farko, malamai daban-daban sun yi bayanai, sun yi karatu a wajen. In Allah ya yarda ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, za mu kawo muku karatuttukan malamai da suka yi a wannan taro da aka yi na musamman saboda abubuwa waƙi'an nan da ta faru. A ci gaba da kasancewa da mu insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.